وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الأحقاف مكية وهي 34 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة.
آمين.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام.
Alhamdulillah, yau muna ranar Alhamis, 11 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan uku, miladiya haihuwa Annabi Isa. A wannan masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, don mu saurari littafin Alƙur'ani mai girma. Allah muke roƙo ya yi mana taimako, ya mana jagora. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa zakarahum Allahu fi man indahu.
Ina tare gwamnan ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yanda za a yi mutane su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, ma'ana masallaci, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Alƙur'ani mai girma, wa yatadarasunahu bainahum, suna ƙoƙarin neman fahimtar abin da Alƙur'anin ya ƙunsa, illa nazalat alaihim as-sakina, face sai natsuwa ta sauka gare su, wa gashiyar Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma sai Allah ya ambaci wa'inda ke gurin cikin wa'inda yake tare da su suke tare da shi. Wannan yake nuna mana mahimmancin halartar irin wa'innan gurare da ake karantar da Alƙur'ani ko hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Yau za mu tashi ne a farkon Suratul Ahqaf. Ita wannan sura, Suratul Ahqaf, hiya 35 aya. Ayoyinta ayoyi ne guda 35. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da surar take karantarwa, bayan, tana yin bayani annan nazar ko nuzur, ma'ana wa'azi ko faɗakarwa, kanu minal insi wa minal jinni. Ana iya yi ma mutane wa'azi, aljanu ma ana iya yi masu wa'azi. Wa annahum la yakhtalifuna fi usulubi da'awahum, usulubin duk iri ɗaya ne, bai sabawa. Wala fi usuliha, haka nan wajen asalin kiran, wa huwa tauhid, kiran duk iri ɗaya ne, shine tauhidi, ma'ana kaɗaita Allah wajen bauta. Wa annal anbiya, kuma ai mana bayani a nuna mana a haɗa, wa annal anbiya ahassu min al munziri, ma'ana annabawa su ne akhassu, ma'ana keɓantattu daga cikin masu gargaɗi. Ibtada'at sura, ita wannan sura, Suratul Ahqaf, ta fara bima yashiru ila ijazul Qur'an, ta fara ga ishara akan lil istidlal ala annahu munazzalun min indillah, domin a nuna mana shi Alqur'ani saukakken littafi ne daga gurin Allah. Thumma aqamat al-adilla, sannan ta kawo dalilai ala wujudil ilah, samuwar Allah mai girma da ɗaukaka. Allah bayi da ɗa, bayi da uba, bayi da wa, bayi da ƙani, bayi da mata. Shi kaɗai yake tilo, wahdahu la sharika lahu. Wai wani Kirista, alaramma, ya shiga ƙauye.
Akramakallah. Na'am.
Yana kiran mutane zuwa ga addininsu. Sai ya samu wani baƙauye a gona yana huɗa. Ya ce, "Ka zo ka zama mabiyi, ka zama ɗan Allah." Ya ce, "Yanzu ni ma na zama mabiyi na zama ɗan Allah?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Sai ce, "To yanzu kai ɗin nan ƙanin Annabi Isa ne?" Sai ya rasa amsar da zai bashi. Yana ganin shi kamar ba gidaje, ba ƙauye, bai san komai ba. To yana mai wannan tambayar, fabuhitan ladhi kafara, ya rasa amsar da zai bashi. Wat tauhid, kuma surar tana nuna mana mahimmancin tauhidi, kaɗaita Allah wajen bauta. Wal hasha, kuma tana koyar da hali fariƙaini. Sannan sai kuma ta zo ita surar tana bayyana mana halin ɓangarori biyu.
Fariqu ahlul istiqama, ɓangaren waɗanda suke da istiqama, suke tsaye akan bin umarnin Allah mai girma da ɗaukaka da kiyaye dokokin shi. Shi yasa a ciki aka ambaci innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, alladhina aqarru bi tauhidillah, wa'inda suka tabbatar da tauhidin ta Allah, wastaqamu ala millatihi, kuma suka tsayo a haka din, wa ada'u, suka yi da'a ga walidaihim, suka yi ma iyayensu biyayya, wa ahsanu ilaihim, suka kyautata ma iyaye, fa kanu ashabul janna, wa innan su ne yan aljanna. Domin duk yaron da ya tsaya yayi ma iyayen shi biyayya sau da kafa, to duk layin da ya ɗauka, ina nufin duk wani ɓangare da yake kai, ko ɓangaren kasuwanci ne, ko aikin gwamnati, ko wata sana'a, ko noma, ko wani abu ne, sai kaga Allah mai girma da ɗaukaka ya fifita shi akan wannan ɓangaren, saboda yana ma iyayen shi biyayya, yana taimakonsu. Wa fariqul kafiri, to bayan ta yi bayanin wa'incan ɓangare, kuma sai ta yi bayanin ɓangaren alkafiri na kafirai, alkharijina an hudal fidira, wa'inda suka fita wal hisab, suna musun cewa ba za a yi hisabi ba. Al'aqina alwalidaihim, wa'inda suke saɓawa iyayensu, bitanakkur lil iman, kuma suka yin imani mai kyau, fakanu ashabun nar, su kuma wa'innan sai suka zama 'yan wuta ne. Thumma tahaddathat sura, sannan sai sura ta magana an qissatu Hud, isar annabi Hud alaihi salam, ma qaumihi addagin, tare da mutanen shi wa'inda yake masu ƙetare iyaka, su ne Adawa, allazina dagaw fil bilad, wa'inda suka ƙetare iyaka a garuruwa, ba halakahumullahu birrihil aqim, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya halaka da su wata irin iska wanda yake babu alkhairi a cikinta. Wanda baya haihuwa ana ce mai aqim. To irin wannan iska ɗin wadda babu sanyi a cikinta ana ce mata aqim. Tahziran likufari Quraishin, wannan domin a tsoratar da kafiran Qurayshawa, a tsoratar da kafiran Qurayshawa. Wa zakarat mu'jiza wa imanul jin, kuma ta ambaci ainihin mu'jiza Alqur'ani da imanin da aljanu suka yi bil Qur'an, da littafin Alqur'ani. Malam ya ce wa katamatu sura bi tasbitir Rasul sallallahu alaihi wa sallam, kuma surar ta rufe da ainihin ƙara tabbatar da manzancin manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sunan surar Suratul Ahqaf, ma'ana tuddai. An faɗi mata haka li'annaha masakinu Ad, gurin zaman Adawa ne. A halakahumullahu bi ɗuguyanihim, sai Allah ya halakar da su saboda tsaurin kansu, wajabarutihim, da irin yadda suke ma musulunci ko annabawa izgilanci. Wa kanat masakinuhum bil Ahqaf, to gurin zaman su a wannan gurin yake akan tuddai, min ardi Yaman, a ƙasar Yaman. Shi yasa ma aka ce wa zukur akha Adin iz anzara qaumahu. Ya datar da mu kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da surar za ta karantar da mu. Na'am, alrama.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Malam ya ce wa'innan harufa duk inda ka ji su. To in kana son zaman lafiya, kawai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi ya san abin da yake nufi da su. Li'annahu lam yarid fi tawilihi shay'un sarihun. Domin babu inda aka fassara wa'innan haruffan a bayyane min kitabillahi aw min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Babu inda aka fassara ko a cikin Alƙur'ani ko a sunna. Mun gane wannan? To duk inda kaga irin wa'innan haruffan, to ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Yanzu in na ce A I
Abdullahi Itas.
A, ana ji na? B I B ne kenan?
Sunana ne a taƙaice.
Abdullahi Baffa Itas Gaɗau. Amma ai in wani ya ga dama kuma sai ce Abubakar Ibrahim
Barau.
Barau. Ko ba haka ba? To amma kawai idan muka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, to kaga kowa ya huta. Tanzilul kitabi, ko na gama fasar ne? Wa taqaddama al-kalamu an al-huruf al-muqatta'a. Wa'innan bayani akan wa'innan harufa da aka yanyanka ai ya gabata a baya, min awwal suratul Baqara, tun daga farkon suratul Baqara. Faraji in shi ita tawassu'an. Malam ya ce in kana son ƙarin bayani, je ka koma cikin manya-manyan littattafai ka gano bayani. Tanzilul kitabi, saukar da littafin Alƙur'ani mai girma, minallahi, daga gurin Allah, al'azizu, buwayayyen nan da ka daɗe da sani, alhakim, wanda yake gwani, fi sun ihi, a cikin ayyukan shi duka. Na'am.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, illa bil haqqi, sai da kayan da yake namu, liyadulla ala qudratina wa wahadaniyatina, don hakan ya mana ishara akan ikon Allah da kaɗaitaka Allah. Allah ya halicce su ne, ya ƙage su, bil haƙƙi, da gaskiya, wa ajalin musamma, wato zuwa wani ajali abin ambato, ila fana'ihi ma yawmal qiyama, har zuwa ranar da za su kare, shine ranar tashin alkiyama. Amma wallazina kafaru.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce ma Allah, amma unziru, dangane da abin da ake tsoratar da su da shi, kuwutu bihi min al'azab, a riƙa tsoratar da su na abubuwa na azaba, mu'ridun, suna kau da kai, ma'ana muwalluna lahuna, suna juya baya, suna ta wasa, la yu'minuna bihi, ba sa imani da littafin Alƙur'ani mai girma. Na'am.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟
Na'am.
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Ƙul ara'aytum, ka ce ku bani labari, akhbiruni ma tad'una min dunillahi, ku bani labari, wai shin wa'innan abubuwan da kuke kira kuke bauta musu wani Allah ba Allah ba, al'asnam wasa'irin ma'abudat, gumakan nan da sauran abubuwan bautawa, min al'arabi, na daga ainihin ƙasa, da Allah ku bani labari, da kuka koma kuna bauta masu, kuna da wani dalili ne mai ƙarfi da yasa kuke bauta masu? Am lahum shirkun fis samawati, ko sun haɗa kai ne ga Allah aka yi musharaka suka yi aikin nan tare da Allah? Ai ayar da muka karanta a baya, Allah ya gaya mana cewa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi. To su wa'innan mutanen ko gumakan ko wa'inda kuke bauta mawa wani Allah ba Allah ba, am lahum shirkun fis samawati, ko suna da wani haƙƙi ne a cikin kayan da Allah ya yi amfani da su aka halicci sammai, aka halicci ƙasa da duwatsu da ruwa da iska da itatuwa? Suna da wani yanki ne na rabo a cikin wa'innan ma'allahi, tare da Allah? Wannan tambaya ce ta inkari, wato nuna musu akan abubuwa. To in sun ce akwai, sai Allah ya ce ituni bi kitabin munazzal, to ku kawo wani littafi mana saukakke, min qabli hadha alquran, kafin wannan alqur'ani din, ku kawo hujjar ku da dalili, aw asaratin min ilmin, ko ku kawo wani ragowar wani na abu na ilimi, yusar anul awwalina, wanda yake mutanen farko da suka gabata akwai wani dalili da suka dogara da shi, bisa hati da awakun fi ibadatul asnam, wanda kuke da hujja daga mutanen farko cewa kuna iya bauta ma wannan gumakan, annahum tashfa'a lakum, cewa za su iya ceton ku a gaban Allah ranar tashin alkiyama, wa tuqarribukum ila Allah zulfa, kuma za su iya matsar da ku zuwa ga Allah, su kusantar da ku gare shi. In akwai dalili ku kawo, in kuntum sadiqina fi da'awakum, in abin da kuke faɗi din gaskiya ne, akwai dalili, akwai hujja. Na'am.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya sake yin bayani kamar haka: wa man adallu, wa ya fi ɓacewa, mimman ya da'u min dunillahi, wa ya fi zama ɓatacce kamar wanda zai kira wani Allah ba Allah ba, man la yastajibu lahu, wanda in yi ta kiran shi ma ba zai amsa mashi ba, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alkiyama. Wa humul asana, su ne gumaka, la yujibuna abidihim, ba sa amsa kiran ko roƙon masu bauta masu, ila shay'in, zuwa ga wani abu, yas'alunahu abadan, har abada duk abin da suke roƙo ba su iya ba su komai. Wahum an du'a'ihim gafiluna, su dangane ma da bautar da suke ko kiran da suke, su ba su ma san ana yi ba, li'annahum jimadun, domin ai su sandararru ne, la ya'qiluna, ba su da hankali. Umar bin Khattab radiyallahu anhu wata rana yana ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari, ya ce ai shi kafirci, bayan ma kafircin akwai hauka a ciki. Yace lokacin jahiliya wata rana zai yi tafiya, sai ya ga bai kamata ya tafi ba Allah ba, sai yasa aka yi mai abin bautawa na dunkulallen dabino ba ƙwayoyin a ciki.
Nunannen dabinon nan, to sai aka yi mai siffar irin nau'in gunkin shi da yake bauta mawa. Sai kama tafiya. Tafiya ta yi nisa, guzuri ya ƙare, ba abinci ba kuɗi. Sai ya zo wajen wannan abin bauta ya ce, "Kaɗan yi haƙuri, abin bautawa, wallahi ba abinci ne, zan ɗan gutsire hannunka in ci." Ya gutsire hannu ya cinye, ya sake gutsire ɗaya hannun ya cinye, ya gutsiri ƙafa, kafin wani lokaci an cinye abin bautawa. To in ba hauka ba, abin da za a sa a baki a cinye kuma shine abin bautawa? Saboda shashanci ka je wani gurin ma ka iska mutane wai kendir suke bauta mawa. Sun zagaye kendir duk an kukkunna, ana bauta mai, ana waƙoƙi, ana maganganu. Allah ya sawaka. Na'am.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Wa idza hushira nas, kuma a yayin da aka tattaro mutane gaba ɗaya aka tayar da su gaban Allah, kanu, sai su kasance su alma'abuduna ɗinnan, min dunillahi kafa, duk wani abin da ake bauta ma wani Allah ba Allah ba, sai su zamanto kanu lahum a'da'an, sai su kasance maƙiyan juna tsakaninsu da waɗanda suka bauta masu. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, sai su zamanto dangane da wannan ibadar da suke masu sun kafirce ma ibadar, jahidina, ma'ana suna musunta. Kamar yadda Allah zai tambayi Annabi Isa alaihi salam idan alkiyama ta tsaye: A anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Ranar da Allah mai girma da ɗaukaka zai tada Annabi Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Yanzu kai Isa ɗan Maryamu, a matsayinka na ɗaya daga cikin annabawa na da na tura su gargaɗi da wa'azi a bauta mun kada a haɗa ni da kowa wajen ibada, yanzu kai ne ka je ka ce ma mutane su bauta maka, a bar ni, ni abin bautawa? Mai Annabi Isa zai ce?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Ƙala, sai Annabi Isa ɗan Maryam ya ce ma Allah, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Bai dace gare ni in faɗi abin da na san ba ni da haƙƙi a kan shi ba. In kuntu qultuhu
إن كنت قلته فقد علمته.
In ma har na faɗi wannan magana, faqad alimta, Allah ka san na faɗi. Na'am.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Domin ya kai Allah ka san abin da yake cikin raina, ni ban san abin da ke cikin ranka ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Domin kai Allah mai girma da ɗaukaka kai ne Allamul Guyub, masanin abin da yake a ɓoye da bayyanan ma gaba ɗaya.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Ma qultu lahum, ni ban gaya masu komai ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umurce ni da shi. Abin da ka umurce ni da shi, shi na gaya masu. Ani ibudillaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Kuma lokacin da ina raye ni shaida ne akan haka, haka na basu akan su bauta maka kai kadai, kar su haɗa ka da kowa.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Amma lokacin da tawaffaita ni, tab Allah ramma, kalmar tuwafiya ɗin nan, to bari in fassara ta da falamma tawaffaita ni, lokacin da ka ɗauke ni zuwa sama, kunta antar raqibu Raqiba alaihim, ya Allah, kai ka fi kusa da su, ni bana nan a lokacin.
رقيب عليهم.
وأنت على كل شيء شهيد.
Kai Allah ala kulli shay'in, akan kowane abu shaida ne, ka san komai da yake faruwa a doron ƙasa da sama da ko'ina ma gaba ɗaya.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
In tu'azzibuhum, in har ka azabtar da su, fa innahum ibaduka, Allah bayinka ne, kana da ikon yin haka, ba wanda ya sai hana ka.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Kuma ya Allah, in ka gafarta masu, to kai ɗin nan dai ne buwayayye gwani akan kowane abu. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Na'am, bismillah.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga Fadilar Sheikh Yusuf Muhammad Sabo Dasu, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa, tare da Hafiz Abdullahi Bakwai Itas. Muna fata Allah ya saka mana da alkhairi. So, alhamdulillah, kamar yadda aka saba, insha Allah za a gabatar da neman taimako domin ɗawainiya waɗannan ayyuka da ake gabatarwa, kuma kamar yadda ake
Yau bari ɗan jefa mana. Bari ɗan jefa mana yau.
To.
Iya ƙoƙarin mu don samun gudunmuwanmu domin samun lada da ake samu na taimakawa a cikin wannan wata mai albarka, da fatan Allah ya ba da ikon taimakawa. Sannan kwamitin na jihohi suna da mitin a harabar makaranta na Biyu a halin yanzu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ci gaba. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Wa idza tutla alaihim, idan aka zo ana karanta makafirai ayatuna, ayoyinmu na Alqur'ani, bayyinat zahirat, bayyanannu, qala allazina kafaru minhum, sai kafiran cikin su he su ce lil haq, he su ce ma gaskiya. Me gaskiya anan? Alqur'ani. Lamma ja'ahum, lokacin da Alqur'ani ya zo masu, he su ce haza sihirun mubin, wannan sihiri ne wanda yake bayyananne. Na'am.
أم يقولون افتراه.
Am yaqulu naftara, ko kuma wani lokaci in sun ga dama sai su ce a'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai shine ya kirkiri maganganun Alqur'ani mai girma. Ai Allah ramma, irin wannan dalilin yasa Musailamatul Kazzabi ya ga yadda ake girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai girgiza kafada ya ce shi ma annabi ne.
Sallallahu
Ah, da ya ce shi annabi ne, sai mutanen shi suka kewaye shi suka ce, to kai, ina naka wahayin da ake maka? Sai ya daddage ya ce, Bismillahir rahmanir rahim, alfil malfil wa ma adraka malfil, laha zambun dawilun wa hurdumun ka annahu ma mirhiwatani. To nan me zaka ma sani a ciki?
Subhana.
Yace alfilu giwa, malfilu meye giwa, wa ma adraka malfilu, me ya sanar da kai abin da ake nufi da giwa? Laha zambun dawilu, giwa wata halitta ce mai jela mai tsawo, wa hurdumun da kunnuwa faka-faka, ka annahu ma mirhiwatani, kamar mafici. To me za a koya a nan gurin? Ba abin da za a faɗi. Wai shi yana so ya kwaikwayi alƙari'a.
Mal qari'a wa ma adraka mal qari'a, shine shi ma ya faɗi wannan. Saboda haka wani lokaci ya ce wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya kirkiri Alkur'ani, ya ƙulu naftarahu. Sai Allah ya ce ƙul.
قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
Kul, ka ce masu, to ni ba zan ƙirƙiri ƙarya in jingina zuwa ga Allah ba. In iftaraitu, in ma na ƙirƙiri ƙaryan nan na jingina zuwa ga Allah, fala tamlikuna li min Allah shay'a, to ku ɗinnan ba ku iya mallaka mun komai a gurin Allah, ku tsare ni daga azabar da Allah zai mu. La taqdiruna ala daf'ihi anni, ba ku da ikon ku tunkuɗa azaban nan daga gare ni. Idza azabani Allah, in Allah ya tsara zai azabtar da ni. Huwa a'lamu bima tufiduna fihi.
هو أعلم بما تفيضون فيه.
Kuma shi Allah huwa a'lamu bima tufiduna fihi, shine mafi sanin abin da kuke faɗi. Huwa a'lamu bima taquluna fil Qur'an, shine mafi sanin abin da kuke faɗi dangane da Alqur'ani mai girma. Kafa bihi.
كفى به شهيدا بيني وبينكم.
Kuma Allah ya isa ya zama shaida baini wa bainakum, tsakanina da ku. Wa huwal gafuru.
الغفور الرحيم.
Kuma shi Allah shine al-gafuru, mai gafarta zunubi, liman taba, ga wanda ya tuba, ar-rahim, kuma wanda yake mai jin kai da shi. A nan gurin an kwadaitar hassa li taubatihim, an kwadaitar da su tuba, an kaulihim zalika, dangane da wannan zancen da suke faɗi, likai ya gafiru lahum Allah, domin Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta musu, wa yarhamuhum, kuma ya ji kansu, wala yu'ajilahum bil iqab, don kada Allah mai girma da ɗaukaka ya gaggauta yi masu azaba. Mun gane wannan ko? Saboda haka a yi ƙoƙari a daina faɗin irin wa'innan miyagun maganganun, a riƙa jingina su ga Allah ko a jingina su zuwa ga mai wa'azi. Allah ya sauka. Na'am.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Na'am.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ya sake gaya wa manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙul, ka gaya masu, ma kuntu bid'an minar rusul, ba ni ne farkon manzanni ba, ai lastu awwalar rusul, ba ni ne farko daga cikin manzanni ba da suka zo suna wa'azi. Qad sabaqa qabli kasiruna minhum, mafi yawancin manzanni sun gabata kafin ni. Fa kaifa tukazzibuna ni, to ni ya za a yi ku zo kuna ƙaryata ni in kun ci gaba da yin haka? Kuma wama adari ma yuf'alu bi wala bikum, ni ban san ilimin gaibi ba, bare in san abin da Allah mai girma da ɗaukaka zai aikata da ni ko abin da zai aikata da kufin duniya, a nan gidan duniya. A ukhraju min baladi, shin fitar da zai za a yi daga wannan garin nawa da ƙarfi da yaji? Am uqtalu, ko kashe ni za a yi, kama ku ila bil anbiya'i qabli, kamar yadda aka yi ma annabawan da suka wuce kafin ni? Au tarjumun, ko za ku jefe ni ne bil hijara, da duwatsu? Au yusafu bikum, ko ku ɗin kanku nitsar da ku za a yi, kal mukazzibina qablakum, kamar yadda waɗanda suka gabace ku aka nitsar da su saboda sun ƙaryata saƙon Allah. In attabi'u, ni ba komai nike bi ba, illa ma yuha ilayya, sai abinda aka yi wahayi gare ni na Alkur'ani. Wala abtadi'u min indi shay'a, ni ba na kirkira komai daga kaina. Wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ban kasance ba face mai gargaɗi ne kuma mai bayyanannen gargaɗi zuwa gare ku.
Na'am.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Qul ara'aytum, Allah ya ce ka bani labari, ma za halukum, shin yaya halinku yake, in kana alquran min indillahi, sai ya zamanto cewa alqur'anin nan tabbas daga gurin Allah yake. To idan haka ta kasance, wa kafartum bihi, ku kuma kuka kafirce ma littafin nan na alqur'ani, wa shahida shahidun min bani Isra'il, kuma wani mai ba da shaida daga bani Isra'ila ya tabbatar da haka din, shine Annabi Musa. Wa shahadatuhu, shahada shi da ake nufi a nan, hiya kaunuhu nabiyan, kasancewa shi annabi, wa rasulan, kuma manzo, mislu Muhammad, kamar yadda Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, haka Allah ya aiko Annabi Musa. Walahu kitabun munazzal, yana da littafi saukakke, shine littafin at-Taura, mislul Qur'an, kamar yadda Allah ya saukar da Alqur'ani haka Allah ya saukar da at-Taura. Wa fit Taurat, kuma a cikin littafin at-Taura akwai wasfu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akwai inda aka ba da siffofin annabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa wani mai wa'azi mai gargaɗi zai zo, ana ce mai kwamfata, misali kamar yadda aka faɗi a Bible, bima ya arifu ahadun, kamar yadda kowane ɗayansu ya sani, kama ya arifu ibnahu, yadda kowa daga cikinsu ya san ɗanshi da ya haifa. To duk wanda ya karanta attaura ya fahimce ta da kyau, to ya tabbatar akwai zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw ashaddu tamyizan min ibni, kai tana iya yiwuwa ma a ce a'a, ya fi rarrabewa da tabbatar da cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne fiye ma da yadda ya san ɗan shi. Domin tana iya yiwuwa ɗan yana ganin ɗanshi ne, kila matar ta yi sata fage, ta je ta yi wani abu, kila ɗan ba ɗan shi ba ne. Amma wannan siffa kuwa da aka ba da ta zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta ya gani ya tabbatar ba makawa shi ne. To idan haka ta faru, ala mislihi, akan misalin wannan, ai alaihi annahu min indillah, ya tabbata hakan daga gurin Allah yake. Fa Musa mislu Muhammad bin nubuwa, shi ma Musa kamar annabi Muhammadu ne wajen annabtaka, war risala da saƙo, wal bashariya da mutuntaka. Wat Taurat mislu Qur'an, ita ma at-Taura kamar misalin Alqur'ani ce. Yanda Allah ya saukar da at-Taura haka Allah ya saukar da Alqur'ani. Fa kullu wahidin minhuma, kowane annabi daga cikin annabawan nan, lahu kitabun samawi, yana da littafi da Allah ya saukar da littafin daga sama, fihi hudan, a ciki akwai shiriya, wata zikir, akwai wa'azi a ciki, wa ahkam, akwai hukunce hukunce a ciki. Wa ma fil Qur'ani atammu wa a'jazu, kuma abin da yake cikin Alqur'ani ya ma fi cika cif cif, kuma ya fi zama mu'ujiza. Fa amana, to sai zamanto fa amana, sai yayi imani da shi a shahidi qabla muji'il mashhud lahu, tun kafin shi mashhud din gare shi ya zo. Aw amana ba'du atba'ihi, ko kuma sai wasu daga cikin mabiyan annabi Musa suka yi imani da shi, kamar Abdullahi bin Salam allazi qama muqama Musa, wanda ya tsaya a muqamin annabi Musa fil amali bit Taurat, na yin aiki da at-Taura. To idan haka ya tabbata Alƙur'anin nan daga gurin Allah yake, manzon nan daga gurin Allah yake, wastakabartum, Sai ku kuma kuka yi girman kai. Takabbartum anil iman, kuka yi girman kai daga yin imani. To ya za a kenan idan alkiyama ta tsaye? Ƙyale ku kuke zaton Allah zai yi a zira maku ido ba a sa ku wuta ba? To ku sani, inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shiryar da mutanen da yake azzalimai. Allah ya tsare mu. Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
To shi kafiri kullum so yake kullo maka ta wani guri. Wa qala allazina kafaru lil ladina amanu, sai kafirai suka ce ma masu imani, law kana ma jaa bihi haqqan, inda abin da ya zo ɗin nan da shi gaskiya ne, daga gurin Allah abin yake, inda abin da ya zo da shi alkhairi ne, ma sabaquna ilaihi, da babu wanda zai riga mu ansar wannan al'amarin, ilal iman bihi, ba wanda zai riga mu yin imani da shi. Wa iz lam yahtadu.
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Wa iz lam yahtadu alqa'iluna bihi, to idan har su wa'annan mutanen ba su shiryu ba, wa'inda suke faɗin irin wa'annan maganganu akan Alkur'ani, fa sayaquluna, sai su riƙa cewa, ai hadha alquran, wannan Alqur'ani, ifkun qadimun, wata ƙirƙirarriyar ƙarya ce da ɗaɗɗai, min khurafatul aqdami, wato wai kiran ƙarya ne na magabata, ai ka kaulihim asadiruhum alqadima, kamar yadda suke cewa tatsuniyoyin da ɗaɗɗun mutane ne magabata. Allah ya sawaka. Ci gaba.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Ta ai inda za su yi la'akari yanda ya kamata, wa min qablihi, kafin zuwan Alqur'ani akwai kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa, shine at-Taura, imaman wa rahama, jagora ne kuma rahama ne, lil mu'minina bihi, ga waɗanda suka yi imani da shi, wa hudan, kuma shiriya ne, wa kitabun, haka ne, wa kitabun musaddaq wannan.
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Wa hadha alquran, kaga wannan Alqur'ani, kitabun musaddaqun, wato littafi ne wanda yake gaskata littattafan da suka gabata kafin shi, lil kutubi qabli, yana gaskata littattafan da suka gabata kafin shi, lisanan arabiyyan, kuma abin karantawa da Larabci, liyunzira allazina zalamu, domin ai gargaɗi ga waɗanda yake azzalimai, bi ishrakihim ahad fi ibadatillah, domin sun zo suna haɗa Allah da wani wajen ibada. Wa huwa, shi Alqur'ani, wa bushra lil muhsinin, kuma bushara ne ga waɗanda yake mumine, waɗanda suka yi imani da Allah. Allahumma ja'alna minhum.
آمين.
Allah ka sa muna daga ciki. Na'am.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To ana so musulmi ya zama yana da istiqama. Don haka Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle haƙiƙa kaga waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu, su mastaqamu ala da'a, sannan suka tsayu akan yi ma Allah da'a, fala khawfun alaihim, to wa'innan babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba idan alkiyama ta tsayo. Allah ka sa muna ciki.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها.
Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan su ne ashabul janna, su ne mutanen gidan aljanna, khalidina fiha, kuma suna masu dawwama a ciki Jaza'an.
جزاء بما كانوا يعملون.
Jaza'an, wannan sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa ne na yin biyayya ga Allah mai girma da ɗaukaka. To kaga istiqama ɗin nan, qul amantu billahi summa istaqim, ka ce ka yi imani da Allah kuma ka tsayu akan haka, ba gudu ba ja da baya. Can a wata aya Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu awliya'ukum.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle hakika waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu, sun mastaqamu ala zalika kenan, suka tsayu akan haka. Sai Allah ya ce sun mastaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku na sauka gare su lokacin mutuwa, suna ce masu Allah ta kafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki.
تتنزل
Allah ta kafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku yi farin ciki, ku yi bushara da aljannar da Allah mai girma da ɗaukaka ya tanada muku za ku shiga.
وأبشر
Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, kuma mu ne majibintan al'amuranku a nan gidan duniya, haka nan a lahira.
في الآخر
Walakum fiha ma ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, duk abin da ranku yake sha'awa akwai a ciki, kuma duk abin da za ku ce a kawo akwai a ciki.
تشتهي أنفسكم.
Allah ya ce nuzulan min gafurur rahim, wani abu ne da ake kira ajenana, wato abin da aka tanada ma baƙo kafin ya zo. Saboda haka ana so musulmi ya zama mai istiƙama, tsayayye akan gaskiya. Walamma zakara ta'ala al-iman billahi wahdahu, lokacin da Allah ya ambaci cewa imani da Allah shi kadai, kamar wata sabuwar magana za mu shiga ko? To bari mu tsaya nan.
Sabon gaba ce. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Fadilatul Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa ɗaya, tare da alamun Muhammad Abdullahi Babba Itas.
Tambaya ce? Okay, to yayi.
Muna fata Allah ya saka mana alkhairi.
Takalmi ne kawai babu. To ya sa kuɗin da ke sa.
Insha Allah akwai tambaya da